Tashin hankalin ne inda rundunar sojin ƙasar ta ce ta yi nasarar bankaɗowa tare da lalata wata masana'anta da ake ƙera makamai ba bisa ƙa'ida ba a jihar Plateau. Rundunar sojin saman Najeriya ma ta ce ta kashe 'yan bindiga da dama a hare-haren da ta kai a jihohin Zamfara da Katsina. Kuma ta ce tana tunanin ta kashe wani babban shugaban 'yan bindigar a jihar Katsina. Wannan na zuwa yayin da 'yan bindigar suka shiga ƙaramar hukumar Maru suka kashe mutane tare da sace mata. Ga dai rahoton Aisha Sharif Baffa.
A sanarwar da ta fitar, rundunar Operation Safe Haven da ke yaƙi da ayyukan 'yan bindiga arewa maso tsakiyar ƙasar ta ce a samaman da ta kai makeran makaman a Vom da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, ta kama bindiga ƙirar AK-47 guda shida da wasu bindigogi ƙirar gida guda 11 da kuma wasu ƙananan bindigogi. Rundunar ta kuma ce ta samu mutum biyu da ke da hannu wajen ƙerawa da kuma sayar da makaman, inda kuma tuni ta kama su. Cikin sanarwar, rundunar sojin ƙasar ta Najeriya ta ce wannan nasara da ta samu ta nuna irin ƙoƙarin da rundunar ke yi wajen bankaɗo irin waɗannan wurare da kuma daƙile dukkan wasu ayyuka na ɓata gari a Najeriya. Ita ma rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta kai hare-hare ta sama kan maɓoyar 'yan bindiga a wurare daban-daban, kamar yadda kakakin rundunar Air Commodore Edward Gabkwet ya mini ƙarin bayani.
Mun tattaro duk harin da muka kai ma wayannan 'yan bindigan satin da ya wuce. Kuma a cikin harin da muka kai, akwai wanda muka kai a Katsina, a wani wuri ana kiranta Kankara. A wurin akwai wani ɗan bindigan da ake kiransa Babaru. To shi Babaru nan tun dama ana fakonsa, domin mun tabbatar cewa shine ya kashe wayansu mutane kusan 100 a wani wuri ana kiranta Gidan Gari da yamman Yadiya Village a Bakori Local Government. To shi da sojojinsa sun je sun taru a inda sun saba boyewa. To da muka ji haka, sai aka kai masa hari kuma aka bambin wurin. To a gaskiya ba zan tabbatar cewa ko shi yana cikin wanda aka kashe ba, amma mun san cewa inda suke boyewa an buga wurin da bom, kuma in ma akwai wanda suka surviving ba za su yawa ba. A satin da ya wuce kuma mun kai hari a Zamfara State, a Maru Local Government. Kuma mun je muna fakon wani ana kiran shi wai sunan shi Mai Sola. Duk wannan 'yan bindigan ba wuri ɗaya suke ba, inda na saba cewa suna nan yau, gobe suna can. To amma mun samu inda muke detecting movement ɗinsu, kuma inda muke detecting ina suke zuwa. Shi ma an kai masa hari kuma an kashe yaransa da yawa. Shi ɗin ma ba mu tabbatar cewa ko yana cikin inda aka yi bombing wurin ba. Kuma da ɗayan harin da muka kai shine a Borno State, a Mandara Hills.
To sai dai kuma har yanzu ana fuskantar kalubalen tsaro duk da ƙoƙarin da jami'an tsaron suka ce suna yi. Ko a jiya ma an kai hari cikin karamar hukumar Maru a jihar Zamfara, inda aka kashe tare da sace mutane. Wani wanda aka sace wa mata uku a harin na Maru ya mini karin bayani.
Abin da ya faru, sun taka katanga ne, sun te sun ka buge taga, sun ka shiga cikin gida. Sun shiga, ni ba su ganan ba, ni ban ga su ba. Ka fito sun ka buɗe gambuna sun kauce da mata su uku suke ya kamata. Akwai mutum guda wanda sun haka shi can wanda da yamma gare mu, kuma sun tai da wasu mutane su biyu su kuma.
Duk da ƙoƙarin jami'an tsaron, amma matsalar tsaro a Najeriya na cikin manyan ƙalubalen da ke gaban gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, musamman hare-haren 'yan bindiga a arewa maso yammacin ƙasar da kuma barazanar Boko Haram a arewa maso gabashi da kuma kashe-kashe mai nasaba da kabilanci a wasu jihohin arewa maso tsakiyar Najeriya. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.